Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Yau muna 29 ga watan 1, 2025, ranar Laraba kenan. Muke tattaunawa da cikin ɗaya daga cikin yaran national chairman na ƙasa wanda yake riƙe da harkokinsa ko da yana nan kuma ko da baya nan. Malam Hassan, barka da wannan lokaci, barka da yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan jarida, barkamu da warhaka. Ya lokaci?
Lokaci alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a mu mu.
Za mu ɗan tattauna ne dangance da harkokin dambe, da fatan za ka ba mu haɗin kai, kuma insha Allah muna fatan abin da muka tambaye ka za mu samu amsa bakin gwargwado.
Wannan gaskiya ne, ai ka san ku 'yan jaridu wani lokaci tambayoyi ma kuna iya tambayoyin mutum ya yaushe aka yi shi.
Gaskiya ne. Malam Hassan, za mu ɗan tattauna ne dangance da yanayin wasan dambe, yadda al'amari yake caccanzawa a dambe na jihar Lagos ma da Najeriya baki ɗaya. Muna ganin ko ta ina ko ina ana ta bakin ƙoƙarin cewa an ga dambe ya canza ya kai wani mataki.
Gaskiya ne wannan.
To sai kuma gashi muna gani an canza tsarin dambe, 'yan dambe suna ta sauka a garin Lagos. Duba da yadda muka ga Autan na Aisha ya zo a nan, ga mu ga Shagon Jango, ga irin su Aljanin Bahagon Nasarawa, irin su kamar su gashi Kamar su Autan na Aisha, irin su Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, wanda duniya ta sani, wanda kuma duniya take so, kuma wanda ake so a ga wasannin shi waje daban-daban, ana jiran wasannin shi, kuma gashi ya sauka a birnin Lagos.
Su Autan na Aisha.
Me za ka ce dangance da zuwan shi a birnin Lagos?
Eh, gaskiya ne wannan. Ai ka san Bahaushe ya ce in kiɗi ya canza, rawa ma tana canzawa.
Wannan haka yake.
Ai mu 'yan kallon mu muna alfahari da su ya. Duk wanda suke so su gani, in Allah da za mu kawo musu shi in dai sun faɗa mu. Wannan shi ne.
Malam Hassan, mun ga Alasan ya sauka a birnin Lagos, Alaba, gidan national chairman na ƙasa. Ya sauka kuma insha Allahu ya sauka yana da abokanin wasa. Wane tanadi kuka yi wa Alasan, wani barka da zuwa kuka yi mai, kuma in ce wane shiri kuka yi mai wanda zai ji daɗin zuwan shi a birnin Lagos? Kan yi mai wani tanadi ne?
Eh, gaskiya ne, akwai tanadin da muka yi mishi da dama, sannan kuma ma ƙarshe shi ya sani kuma duniya ta sani, ba mu kankin kanmu ba, 'yan kallon mu ma sun sauke shi. Wannan shine zan faɗa kaɗan daga cikin abin da zan faɗa maka. Mu ba mu ba ma, 'yan kallon mu ma sun sauke shi, kuma shi ya sani, duniya ma ta gani ai.
Muna ganin wurare daban-daban, wajaje da dama inda ake harkokin dambe. Wani wurin za ka ga an samu ɗan dambe, wani za ka ga an sami irin kamar damben gasa, kamar damben wani za a iya sami damben 50,000, wani 100,000, wani sama da haka dai, gashi nan dai sai bakin gwargwado yadda hali ya yi. Ko kun yi ma Alasan wani tanadin damben kuɗi wanda zai buga a wannan satin da muke ciki?
Eh, wannan gaskiya ne ɗan jarida, akwai tanaji da aka yi mishi. Hasali ma bari ma yau in ma yi gayyatan ajin mu a wannan satin, Allah da wannan Lahadi mai zuwa akwai ajin Yusuf Waziri. To sanadin wannan ajin akwai manya-manyan 'yan damben da za su zo, wani ma wanda ka rabu da gani da wanda ma baka taɓa ganin shi ba, insha Allah a wannan ajin za ka gane shi. Akwai manya-manyan masu gidajenmu da manya-manyan ƙungiyoyi, Allah da za ka gane su. To sanadiyar wannan ajan ma na Isuhu shi yasa muka ɗauko Alasan, muka ɗauko a shagon na Aisha, muka ce musu wannan 'yan dambe ne masu lokaci wanda kuma duniya take so ta gani, to su zo su yi damben ₦200,000 ranar Lahadi, wannan ajin Yusuf insha Allah.
Idan na fahimce ka, wannan ajo wanda aka sawa Makaɗin national chairman na ƙasa Yusuf Waziri, wannan ajon kun yi mai babban tanadi kenan.
Ai ba ƙaramin tanadi ba ma. To ni ina kira ga 'yan kallon mu da wani duk mai sha'awar harkar dambe, to tun da safe in dai kana sha'awar dambe, to tun da safe ƙarfe 7 ta yi maka a nan gidan, in Allah da za a yi maka abin da za ka ji daɗi.
Safe kenan.
Insha Allah.
Gaskiya ne.
Ai ka sani ajo ne na babban babban ajo ne fa, saboda ajo ne na makaɗi na national chairman na ƙasa Isu Waziri. To ai yanzu ba wai mu ba, duniya ma tana yi da shi. Wallahi duniya tana yi da shi yanzu. To kuma ajo ne na makaɗin gidan national chairman Isu Waziri wanda duniya ta sani. To ai kaga ya kamata a ce an yi babban ƙwarya-ƙwarya biki wanda kowa ya gani ya ce lallai gaskiya ya tabbatar ya zo ajin Yusuf Waziri kuma a gidan national chairman na ƙasa.
Wannan ajo ƙayataccen ajo ne kenan.
Insha Allah.
Gaskiya ne. To madalla. 'Yan kallo, muna yi muku albishir da cewa ranar Lahadi in Allah ya nuna mana wannan Lahadin mai zuwa akwai gagarumin ajo wanda ƙungiyar Damben Lagos ta shirya wa mawaƙi balaraben mawaƙa Yusuf Waziri Ɗan Gulbi. Muna gayyatar ka a ko a ina kake a faɗin Najeriya, muna gayyatar ka saboda wani za a kira shi a gayyace shi, wani kuma ba za a samu damar kiran shi ba.
A zahiri ne.
To shine za mu isar da saƙon gayyatar mu a wannan tashar tamu Ɗan Gulbi Dambe TV da kuma Damben Lagos TV insha Allah.
Gaskiya ne.
Muna gayyatar kowa da kowa, da in ɓangaren Jamus kake muna gayyatar ka, in kana ɓangaren kudu muna gayyatar ka, in kana ɓangaren Gurmaɗa muna gayyatar ka, daga 'yan dambe har zuwa 'yan kallon mu muna gayyatar ku.
Akwai dambe uku wanda za a yi. To ina ba duk wani mai sha'awar dambe kada ya bari wannan damben uku bai kalle su ba. Damben safe ne. Akwai damben ɗan Nasarawa a Jamus kenan tare da Shagon Jango, damben safe ranar Lahadi na Aju za a yi shi. Akwai damben Bahagon Autan Mamman, damben ma da ba a taɓa yi ba ne ba. Akwai damben Bahagon Autan Mamman da Shagon Ƙato mai ƙarfi a ɓangaren kudu in Allah ya kai mu a damben safe. Akwai damben Abdullahi, akwai abokin damben shi yana zuwa, ba zan so in faɗe shi ba sai dai ranar ku gane shi, amma babban ɗan dambe ne in Allah ya kai mu. To wannan damben uku kaɗai in ma ka kalle shi, dan akwai damben da ba a taɓa yi ba, akwai kuma damben da an taɓa yi. To kai ƙoƙari ka zo kallon nan.
Kaga damben da ba a taɓa yi ba ya fi zafi.
Ya fi zafi.
Ko ba haka ba? Dan ba a san ya za ta kaya ba.
Wannan gaskiya ne.
Haka ne, gaskiya ne. Masha Allah. A gurguje Malam Hassan, daga ƙarshe wane fata ko kuma in ce wane alƙawari za ku yi wa 'yan kallo masu kallon mu na nan Lagos da na waje dangance da yanayin abubuwan da za su faranta masu rai?
Eh, insha Allah muna yi ma 'yan kallon mu alƙawari da na gida da na ma wajen Najeriya gaba ɗaya. Insha Allah za mu faranta musu da za a musu abin da ake so suke so. Insha Allah. Ai suna ba mu haɗin kai, dukkan abin da muke so suna yi mana, to dole ne mu ma mu ga mun gabatar da su abin da suke so a yi musu.
Wannan haka yake. To muna godiya da Malam Hassan wannan gudunmawa da ka ba mu a wannan lokaci da ka ba mu. Muna ganin lokaci yana ta hararen mu.
Gaskiya.
Insha Allah kuma za mu ƙara waiwayar ka dan akwai maganganu da dama waɗanda muke so mu jiya, amma saboda ƙarancin lokaci ba za mu samu damar gudanar da waɗannan tambayoyin ba. Insha Allah sai kuma zama na gaba in Allah ya so ya yarda za mu ƙara jin wani ƙarin haske daga gare ku insha Allah.
To babu damuwa ɗan jarida, Allah shi kai mu lokaci. Ai dama ku in za a bari dai ku ci gaba da magana za ku cika ɗakin nan dan ma da tambayoyi, tambayoyi ku ba su ƙariya. To masu kallon mu fatan alkhairi.
To shikenan yan kallo, ku biyo mu a damben Alasan Shagon Bahagon 'Yan Sanda, ko in ce Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, da kuma Autan na Aisha, damben ₦200,000 da za a gabatar ranar Lahadi in Allah ya so ya yarda. Kar ka bari a baka labari, in kana kusa ka zo, idan kana nesa ka shiga tashar mu Ɗan Gulbi Dambe TV ko Abu na damben Lagos tun ƙarfe 7 na safe za a fara insha Allah, har kuma lokacin da Allah ya kai mu.
Tun ƙarfe 7.
Muna yau godiya da fatan kuma za a ci gaba da ba mu haɗin kai. Sai an jima, muna godiya.
Gaskiya ne.